Muna cikin suratul Safat, sura 37. Za mu tashi akan aya ta 111. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Sayyid Aliyu Ibn Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Shehul Islam a Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. Yadda ka jinna haka muke saka wa ma duk wanda ya kyauta haka za mu yi masa. Duk wanda ya tsaya ga Allah ya kadaita shi, ya girmama sha'aninsa, ya bi umarninsa na yi da hani, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi da hani, ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haka za mu yi masa, shi ma za a ambace shi bayan rasuwarsa. Sai ka ji an sa sunansa kamar yadda ake sa sunan Annabi Adam da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Salihu da Annabi Musa da Annabi Isa. Duk wanda ya tsaya kyauta shi ma za a bar sunansa ya wanzu a duniya ana ambaton sunansa.
إنه من عبادنا المؤمنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Kuma
إبراهيم.
Innahu Annabi Ibrahim min ibadina almu'minin, yana daga cikin manyan bayanmu muminai. Shi kan ma ma'abocin hulla ne, su ne manyan bayin Allah daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shi Annabi Ibrahim din.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وبشرناه bayan maganan yanka ya wuce, an ɗauke masa yanka ɗansa, an ɗauke wa ɗan yanka. Allah ya yabe shi da haƙuri, wannan ya yabe shi da cika alƙawari, ya ce haka muke saka wa dukkan wanda ya ɗauki umarnin Allah da ƙarfi wajen zartarwa. Anna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadil mu'minin. Wa basharnahu, sai muka yi masa albishir bi Ishaqa, da Annabi Ishaqa nabiyyan min as-salihina. Shi ma annabi ne, za a haife shi, ba haife shi ba tukuna, za a haife shi, amma in an haife zai zama annabi in lokacin annabta ya za a naɗa shi. Wa basharna bisa ga nabiyyan min as-salihina, ya daga cikin manyan bayin Allah salihai. Nan ake ambaton jama'an zulfa din, maratibul zulfa. Maratibul zulfa dama guda huɗu ne. Man yudi illa war rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. To saboda a cika yaban su duk gaba ke da zaka ji inna min ibadina al-mu'minina inna kazalika najzil muhsinina. Sai ka ji inna kazalika najzil innahu min ibadina al-mu'minina. Annabi Ibrahim ya daga cikin manyan bayan mu masu imani.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما مؤمن وظالم ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Muhsin, muhsin.
Barakna alaihi wa ala Ishaq wa min dhurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Mun wa Annabi Ibrahim albarka, mun sa masa albarka, mun zuwa masa albarka ta duniya, ta lahira, ta addini, saboda ya haifi Annabi Isma'ilun da ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Ibrahim da shi da 'ya'yansa mun zuwa musu albarka. Barakna alaihi wa ala Ishaq, aka shi Ishaq ma mun sa masa albarka. Wa min zurriyati ma, da kuma zurriyarsu Ibrahim din da Ishaq din, wannan ya haifi bani Isra'ila, wannan kuma shi Annabi Isma'il ya haifi Larabawa. A cikinsu akwai musinun, mai kyautawa wanda yake bin Allah, yake bin hanyar iyayensa da kakanninsa. Wa zalimu, akwai kuma wanda zai zalunci kansa. Kaga Yahudawan nan masu banna da Nasaran nan masu banna, dukkan su jikokin waɗannan bayin Allah ne. To su dai zalimun ne, mutanen kirki a cikinsu kuma an yi su. Ko yanzu ma akwai wanda suka musulunta, tunda yake laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika min as-salihin. Tare da Yusuf Yahudawa ne ko Nasara ne, ana ƙirga su daga cikin bayin Allah salihai. Wa laqad karramna min ibadi zikri anna al-arda yarisuha ibadi as-salihuna. Sun shiga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun yi imani da shi.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. ولقد حقيقة مننا من الهيري على موسى وهارون، akan Annabi Musa wa Haruna wanda sun suna jikokin Annabi Ibrahim din ne. Mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim. Mun tseratar da su da mutanen su min al-karbi, daga bakin ciki, babban bakin ciki, al-azim mai girma, bautarwa da Fir'auna yake wa iyayensu da kakanninsu, da kashe 'ya'yansu da ake yi, da sa musu ayyuka masu nauyi. Duk tun da Allah ya raba su da Fir'auna, to ya raba su da wannan babban bakin ciki. Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum fa kanu humul ghalibin. Mun ba su nasara, aka halakar da Fir'auna da dukkan rundunarsu gaba ɗaya, aka gadar su auren alƙawar lazina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'il bima sabaru. Mun gadar musu da Fir'auna da abin da Fir'auna ya bari duka mun gadar musu. Wa laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahum min al-karbi al-azim wa nasarnahum, mun ba su nasara, wa kanu, suka zama su ne al-ghalibina, masu rinjayi. Yanzu halaka ta tabbata ga Fir'auna da mutanensa, bani Isra'il sun gaji wuri.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهم الصراط المستقيم. Bayan an halakar da Fir'auna kuma sai aka je aka karbo musu littafin Attaura a fadan Allah, kitabar mustabina, littafi wanda yake yin bayanin halal da haram, yake bayanin hukunce hukunce. Shine babban littafi shi Attaura a duniya bayan Alkur'ani, babu kamar sa a cikin littattafan da suka zo daga Allah. Wa hadainahu, wa mun shiryar da Annabi Musa da dan uwansa shigigi Annabi Harun, mun shiryar da su siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, wanda kullum musulmi in zai yi sallah sai ya roƙi Allah, Allah ya sa shi a cikin su. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, su ne wa an'amu alaihim. Wa hadainahum siratal mustaqim.
وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون.
وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. Haka mun bar yabo a bayansu, bayan sun rasu mun bar musu yabo a duniya.
Duk garin musulmi da kaje za ka samu Musa, duk garin musulmi da kaje za ka samu Harun. Duk lokacin da aka ambaci Musa ko aka ambaci Harun, za ka ji an ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Mun wanzar da sunayensu da girmamawa a cikin talikai bayan sun tafi. Salamun ala Musa wa Harun. Inna kazalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzi al-muhsinin. Kamar yadda ka ji Musa wa Haruna bayin Allah ne wanda suka tsaya a cikin bautan Allah da kadaita Allah da bautansa da kiran bayin Allah zuwa hanyarsa, to duk wanda ya tsaya shi ma ya yi irin haka, to za mu wanzar masa da sunansa bayan ya rasu. Za ka ji ana raɗa, ana sa sunansa, ɗana a sa masa sunan wane, to wane nan yana cikin salihan bayin Allah kenan, saboda haka aka sa sunansa, sunansa ya wanzu a cikin duniya. Inna mu haka kazalika najzil muhsinin, muna saka duk wannan su kyauta tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah. Kyauta tsakanin bawan Allah da Allah shine an tabudallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, to shine muhsinu. A tsakanin ka da bayin Allah kuma ka kyauta musu duk gaba ke da kar kai musu sharri, kai musu alheri. Khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane cikin mutane wanda yake amfana mutane. To duk wanda yake yin haka, to shi ma za mu wanzar da sunansa.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Innahuma min ibadina almu'minin. Annabi Musa da annabi Harun suna daga cikin manyan bayin mu'minai, in ji Allah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Wa inna Ilyasa la min al-mursalin. Sannan ko annabi Ilyas za mu kawo kissansa, la min al-mursalin, shi ma wallahi yana daga cikin manzanni.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Atad'una ba'lan wa tadharuna.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wa inna Ilyasa, sani annabi Ilyasu, la min al-mursalin, shi ma daga cikin manzanni. Wa inna Ilyasa la min al-mursalin idh qala liqaumihi ala tattaquna. Yadda dukkan annabawa suke gaya wa jama'a su, ala tattaquna Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ba, ku daina bautan dodo, ku kadaita Allah, ku bauta masa. Shi ma haka ya faɗa wa jama'arsa, ala tattaquna, atad'una ba'lan, ku tsaya kuna bautan gunki. Gunki ne wanda ake kiransa Balu, wanda yi shi kuma sunansa Bakku, shi yasa ake kiransa Bala Bakka. Kuna bautawa dodo mai sunan Bala Bakka, ku bar Allah ku bautawa dodo. Atad'una ba'lan wa tadharuna, sai ku bar ahsanul khaliqina, Allah mahalicci wanda yake fiyayye mai halittan komai da komai, kowa da kowa, ba za ku bauta masa ba. Mai halitta shine ya kamata ko ya wajaba bauta masa, ba wani abun da aka sassaka ba.
الله رب.
Wane ne ahsanul khaliqina? Allahu Allah kenan. Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina. Allahu Allah wanda za ku bauta masa shine Allah, rabbukum Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalina, Ubangijinku da uwanki iyayenku da kakanninku al-awwalina na farko.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wa kazzabuhu, sai suka karyata annabi Iliyasu. Wa innahum, sani su ne, lamuhdaruna, za su halarci gaban Allah ranar lahira.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin. In sun halarci gaban Allah, su kafiran nan masu bautan gunki da gunkin duk za su sha wahala, za a sa su a wuta. Illa ibadallahi, banda bayin Allah, illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah wanda shedan da kansa ya toge su, lahu yannahu ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Zan banda bayinka dukkan su, sai dai manyan bayinka wanda ka tsarkake su. To su kan wannan ba la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu bakin ciki, ba tsoro, a banda su a cikin cewa za a azabtar da su in sun halarci Allah ɗin nan.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على آل ياسين.
Wa tarakna alaihim fil akhirin. Shi ma Iliyasu mun ba su masa kyakkyawan suna a bayansa, ana ambatonsa, kuma an faɗi sunan za su yi alaihi salamu, alaihi salamu. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Salamun, gaisuwan Allah ya tabbata Ala ali Yasin, akan Iliyasu, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ali Yasin kenan. Salamun ala ali Yasin.
إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Yadda ka ji mun ce salamun ala ali Yasin ɗin nan, kuma mun bar sunansa a duniya ana ambato ɗin nan, to haka za mu saka duk wanda ya tsaya tsakaninsa da Allah, ya kyauta kadaita Allah, ya kyauta bautan Allah, ya yi wa bayin Allah ihsani, wato shi ma za mu wanzar da sunansa, kuma za mu sa mutane suna sa wa 'ya'yansu sunansa duk lokacin da aka ambace shi. In annabi ne za, in annabi, shi annabi ne ya zo a ce alaihi salamu, sauran wanda aka sama sunansa kuma za a ce rahimahullahu ko radiyallahu anhu.
إنه
Innahu, domin shi Ilyas, min ibadina, ya da cikin manyan bayan almu'minina, masu imani.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Wa inna Lutan lamina al-mursalin. Annabi Lutu shi ma yana daga cikin manzanni, wallahi yana daga cikin manzanni shi ma annabi Lutu.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
إذ قال لقومه ألا تتقون. Yadda annabawa suke faɗa mutanen su dai, shi ma ya gaya mutanen su ala tattaquna Allah, ku kwaji tsoron Allah, ku daina aikin banza, liwaɗi ba, ku daina aikin banza.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين.
نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. Tuna yadda muka yi da shi, abin da muke cewa illa ibadallahi al-mukhlasina dina, shi ma annabi Lutu mun tseratar da shi da shi da iyalansa, banda matarsa mugu wannan wanda take saukar da a take ba da labarin an yi baki samari, tana kiran ashirarai su zo su yi liwaɗi da bakin annabi Lutu. Fa in najjayna wa qila mun tseratar da annabi Lutu lokacin da muka fi kifar da garinsa a cikin wuta, da shi da iyalansa mun tseratar da su, sai dai wannan tsohuwar matar tasa ita kam ta wanzu a cikin halakakku.
ثم دمرنا الآخرين.
Amma mun halakar da sauran kafiran.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. Ai lokacin da kuke tafiya Sham, kuna bi ta garin annabi Lutu, kuna ganin yadda garin ya zama, an kife shi ya zama rami mai wari, kuna gani da idonku, ana ba ku labarin nan ne ya kifar da kafurai, kafuran annabi Lutu. Kuna bi da safe wani lokaci, kuna bi da daddare wani lokaci, ai hanyar ku ne kuna gani, ai ya ishe ku wa'azi. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina, kuna bi ta garin da safe, wa bil layli, kuna bi ta garin da daddare, awala taqiluna, ba za ku sa hankali a jikinku ku san waɗanda suka ƙaryata manzanni haka ake yi da su, kullum za a halakar da su a zaitar da manzannin.
وإن يونس لمن المرسلين.
Wannan Yunus la min al-mursalin, har yanzu dai annabi Yunus shi ma wallahi yana daga cikin manzanni.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. Annabi Yunus an aike shi Yunus ibn Matta Niniwa, kuma yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen suka yi, ya ba su tsoro, ya ba su tsoro suka yi. Ya ce to sha'anin Allah ba, in manzo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, an ki, to azaba ba za ta sauka. To shi kenan azabar ta kusan sauka kenan, shi sai ya bar garin. Da ya bar garin ya zama shi ba izini, da bai samu izini daga Allah don ya bar garin ba, sai ya bar garin. Da ya bar garin ya je ya hau jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa, da aka je tsakiyar ruwa mai zurfi, sai jirgi ya tsaya. Mai jirgi ya ce to cikin jirgin nan munawa akwai mai laifi, in ba a cire shi daga cikin jirgin ba, jirgin ba zai tafi ba, akwai mai laifi. To ya za a gane shi? Aka ce yi ƙuri'a mana. Da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta kama annabi Yunusa.
Da ta kama shi ya tsalle ya fada a ruwa. Da ya fada a ruwa sai kifi ya haɗiye shi. Da kifi ya haɗiye shi, ya zauna a cikin kifin. A cikin kifin yake ganawa da Allah, yana ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan kenan Allah dai ba shi da wuri. Annabi da ya samu Allah a can sama da al'arshi ya gana da Allah, haka wannan ma a cikin ruwa, a cikin kifi ya gana da Allah. Ko ina Allah yana nan, ba ya kama da komai cikin halittarsa. Duk abin da ya shafi halitta ba zai shafi Allah ba, ko zamani ko lokaci ko wuri. Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaqa, lokacin da ya yi tafiya ba izini, ila al-fulki al-mashhur, ya shiga jirgi cikakke da jama'a. Fasahama, aka yi ƙuri'a, fa kana min al-mudhadina, sai ya zama cikin wanda suka faɗi a ƙuri'a, sai ya fada a ruwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahu al-hutu, sai kifi ya haɗiye shi, huwa mulim, lokacin da ya fita ba izinin nan shi abin zargi ne.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
لولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Ba don tasbihin da yayi ta yi a cikin kifin ba, ina ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, da ai ba zai fito daga cikin kifin nan ba har ranar tashin kiyama. Amma tun da yake yayi tasbihi, yayi tasbihi, ya roƙi Allah, to sai Allah ya fitar da shi daga cikin kifin. Saboda haka Allah yana ambata mana dai annabawa kullum sha'anin su zikirin Allah da tasbihi, da su da mala'iku zikirin Allah da tasbihi. Saboda haka mu riƙe yawan zikiri, mu riƙe yawan tasbihi don mu samu shiga hanyar bayin Allah na gargari. Falaula annahu kana min musabbihina la labisa, wallahi da ya zauna, fi batnihi, a cikin kifin, ila yawmi yub'athuna, har ranar da za a tashi mutane.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Wa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, sai muka jeho shi a fili, kifin sai ya jeho shi a fili, filin kuwa akwai rana, sai Allah maza maza sai ya tayar da duma, duma sai ya yi masa inuwa, shi annabi Yunus. Wa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Wa arsalnahu, mun aike shi, ila 100,000 jama'a, 100,000 ko ma su ƙara a cikin 100,000. Wannan ƙa'ida ce ta larabci, magana ce irin ta larabawa, kuma wannan karatun maganan Allah ne. Maganan Allah kuma Allah ya ce Qur'anan Arabiyyan, Qur'anin nan balarabe ne, dole sai ya riƙa yin maganganu wani lokaci irin na larabawa din. Balarabe mutum kenan shi zai ce a wannan abu ya kai 100,000 ko ma ya fi, amma Allah masanin komai da komai magana ɗaya kawai zai faɗa 100,000 da kaza, amma 100,000 ko ma ya fi. Wannan ƙa'idar maganar mutane ne, maganar larabci, tun da Qur'anin balarabe ne kuma maganar Allah ne.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Amanu mattanahum ila hin. Daga nan sai suka yi imani, fa mattanahum, muka jiyar da su daɗi, ila hinin, har zuwa lokacin ƙarewan ajalinsu. Allah yana ba mu labari, wa la kana qaryatun amanat fa nafa'a imanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum azaba al-khizyi fil hayatid dunya mattanahum ila hin. Mutane kullum aka aiki manzo sun yi istihza'i da shi, sun yi izgili da shi. Me yasa ba za su zama kamar mutanen annabi Yunus ba? Sun yi imani, mun yaye musu bala'i, mun yaye musu azaba. Ko waɗanne su zama haka mana. Amma kuma mutane, ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'una. Nadama ta tabbata ga bayi, ko yaushe muka aiki manzo sai ku su kafirce masu, su mai da shi abun wargi.
Abin zargi, suna rena shi, suna istihza'i da shi. Me yasa ba za su zama kamar mutane Annabi Yunus ba?
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Fastaftihim alirabbika albanatu wa lahumul banun. Ka tambayi Qurayshawa kafirai, sabon da ke damun su, su kafiran Makka, cewa Allah ya aiki mutum, ba sa son su ji wannan. Allah ne zai aiki mutum mai cin abinci, mai zuwa kasuwa? Allah ba zai haka ba. Abin da yake damun su kuma har yanzu ce in an mutu za a tashi, wai wannan abu yana damun su. Kuma wani abu da yake damun su har yanzu, wai kar a ce mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, mala'iku mata ne amma dukansu 'ya'yan Allah ne. Su wannan shine aqidar su. To wannan abubuwa su suke damun su. Saboda haka in an yi magana akan wannan sai a komo kan wannan, an yi magana akan wannan a komo kan wannan. Tambaye su a rabbikal banatu wa lahumul banun, wai shin kam su kullum abin da suke so su haifa 'ya'ya maza, in an ba su labarin matarsu ta haifi 'ya ta mata, su baƙin ciki kamar za su jewa yaron a cikin rijiya, kamar za su halakar da shi, kamar an ba su mummunan labarin an ce matarsu ta haifi ta mata, saboda kin 'ya'ya mata. To su ma ba sa son 'ya'ya mata, amma suna dangana wa Allah yana da 'ya'ya ma dukansu mata ne. A abun mamaki, yanzu a rabbikal banatu, Ubangiji za a dangana wa 'ya'ya mata, wa lakumul banuna, amma ku 'ya'ya maza kuke so a ba ku sannun ku.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am khalaqna al-mala'ikata inathan wa hum shahidun. Wai tukuna ma wa ya ce musu mala'ikun mata ne? Wa ya gaya musu mala'ikun mata ne? Ma har sai ƴan mata ne amma duka su ƴaƴan Allah ne. Wa ya gaya musu mata ne? Ina suka gansu har suka tabbata suka shaida wai mata ne su mala'iku? Su mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne, jikinsu jiki ne na annuri, ba taswiri irin namu a jiki. Saboda haka ba a dangana musu zama su maza ne ko mata ne. Fastafti man rabbika albanatu wa lahumul banun am khalaqna almalaikata inathan wa hum shahidun. Sun tabbata.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allahu wa innahum lakadibun. A haka ne, kawai dai ƙarya da suka saba yi, da babbar ƙaryar nan ifko ita suka saba yi, suna dangana wa Allah ‘ya'ya kuma suna dangana wa mala'iku masu taga. Ala inna min ifkihim, daga cikin ƙaryarsu ne la yaqulu suke cewa waladallahu, wai Allah ya haifi ‘ya'ya. Wannan duk ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba ya haife shi ba, ya haifa ba, ba yi da wani kini a cikin halittarsa gaba ɗaya. Fastawti ma rabbika albanat wa lahumul banun am khalaqna al-malaikata inatha wa shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun warada Allah wa innahum lakadibun. Ƙarya suke yi, Allah bai haifa ba.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
Astafal banati alal banin, wai tambaya tukuna, a istafal banati alal banin, shi Allah ne zai zabi ‘ya'ya mata dukkan su ya mai da su mata, kuma dukkan su ya mai da su ‘ya'ya nasa alal banina, ba zai ‘ya'ya maza ba sai ‘ya'ya mata? Allah ne zai yi haka? Ba zai yi haka ba, ba shi da ma ‘ya'yan ko mazan ko matan. Astafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun. Wani irin mummunan hukunci ne haka kuke wa Allah? Ko kuna son ‘ya'ya maza amma za ku dangana wa Allah ‘ya'ya maza, ku dukkan su mata ne. Wani irin mummunan hukunci ne da ku haka?
أفلا تذكرون.
Awala tazakkaru da ba kwa wa azantu ba, ku bi gaskiya, Allah bayi da kini, bayi da ‘ya'ya. Awala tazakkaru.
أم لكم سلطان مبين.
Am lakum sultanun mubin, ko suna da wata hujja ne akan cewa Allah yana da ‘ya'ya amma dukan su mata ne amma mala'iku? Ina kuke da wannan hujja?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin.
In kuna da wani littafin da aka saukar muku ya zo ya ba da bayanin mala'iku ‘ya'yan Allah ne, amma dukansu mata ne, ku kawo littafin ku nuna wa mutane.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. وجعلوا kafiran Makka sun sanya bainahu bainal jinnati, tsakanin Allah da mala'iku suka mai da su dangi, wai mala'ikun ƴaƴan Allah ne. Allah ba shi da dangi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah ba shi da dangi, ba shi da ƴaƴa, shi kadai ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa laqad alimat al-jinnatu innahum lamuhdaruna. Su mala'ikun sun sani, sun tabbata kafiran nan da suke faɗin wannan muguwar magana, Allah zai halartar da su a lahira ya yi musu azaba.
سبحان الله عما يصفون.
Subhanallahi amma yasifun. Allah ya girma, ya ɗaukaka, ya tsarkaka da barin muguwar maganar nan da suke sifanta Allah da ita cewa ina da yaya.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin. Azabar da za a yi wa kafirai banda ba bayin Allah tsarkakakku, wanda ya ce Iblis da kansa ma ya ce banda su, da ruyan lahu ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin, banda su a cikin wahala na muhdaruna za su halarci azaba ɗin nan banda bayin Allah tsarkaka, banda su, illa ibadullahi al-mukhlasin.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين.
Illa ibadallahi al-mukhlasin fa innakum wa ma ta'budun ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim. Fa innakum ku kafirai wa ma ta'buduna da kuma kanku da kuke bautawa dinna min dunillahi, fa innakum ma ta'budun ma antum alayhi bifatinin, ba za ku iya fitinar da kowa ku bar da shi ya bi maganar ku ba, ba za ku iya ba sai wanda dama an rubuta masa shi dan wuta ne.
إلا من هو صال الجحيم.
Ba za ku iya ɓadda kowa ba illa man huwa salil jahim, sai dai wanda yake dama dan wuta ne, an rubuta masa shakawa zai zama dan wuta, shi zai saurari irin wannan magana ta ku, magana banza, ƙaryar banzan nan ya saurare ta.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Amma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan magana Jibril ne ya faɗe ta, Allah ya gaya mana yadda take lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi Isra'i da Mi'raji, sauran za a koma Madina. A tun ba koma Madina ba, manzo Allah yana bacci, aka kawo masa dabba Buraka, ya yi ibadarsa, ya gama a Ka'aba, sai bacci ya ɗauke shi ya kwanta, sai aka zo aka tashe shi, aka tashe shi, sai aka ce bismillah hau Buraka, Allah yana kiran ka. Sai ya hau Buraka, da ya zai hau Buraka ta ce ba wanda zai hau sai Annabi Muhammadu. Sai Jibril ya ce ai shi din ne. To shi ya hau Burakan nan, inda ta sa kafarta, inda ta kai idonta can take kai kafarta saboda sauri. Nan da nan sai ta tadda Annabi Ibrahim tare da waɗannan ya'ya na ya'yan musulmi da suka mutu suna ƙanana, yana da daftar da su. Aka ce Annabi ya sallah a wuri, ya sauka ya sallah. Aka wuce sai ta da Annabi Musa yana sallah, aka ce sauka ya sallah a wurin. Aka wuce sai aka je Kudus, Baitul Maqdis, sai aka je wurin da annaba suke daure dabbobinsu, ya sauka ya daure dabbarsa ita Burakan nan. Sai aka kira taro, taron dukkan annaba su zo ana neman su a fadan Allah. Aka taru gaba ɗaya, da aka taru sai a Jibril ya nuna masa wannan shine annabin Allah babanka Annabi Adam, wannan shine annabin Allah babanka Annabi Ibrahim.
Wannan shi ne ɗan uwanka Annabi Shisu, ɗan uwanka Annabi Nuhu, dan ya ce dukkan su ba wanda Jibril ce babana sai Annabi Adam sai Ibrahim. Muka gaisa da su duk gaba ke ɗaya. Muka gaisa da su, ya ce za a yi sallah ne, za a yi sallah ne. Sai to bari in gani, babana Adamu ne zai mana limanci ko babana Ibrahim? Da aka jera sahu sai Jibril ce bismillah, ni ne zan yi limanci. Da yi limanci muka yi sallah, sai Allah sai tambaye su, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi manzanni ga sunan yau, duk abin da kake so ka tambaye su. Qurayshawa suna tsafi, wai sun ce amma su jikokin Annabi Ibrahim ne kan addinin su, tambayi Annabi Ibrahim ne. Yahudawa sun kafirce, suna kin Annabi Isa, tambaye su. Su kuma Nasara sun ce Allah su uku ne, a tambaye su. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallama aka gama wannan taro aka tashi, sai ya tafi da Jibrilu suka yi sama. Sama ta ɗaya suka tadda Annabi Adam, don an ajiye masa annabawa a sama ɗin. Aka ajiye Annabi Adam sama ta farko, Annabi Isa da Annabi Yahaya sama ta biyu, Annabi Yusuf sama ta uku, Annabi Idris a sama ta huɗu, Annabi Harun sama ta biyar, Annabi Musa sama ta shida, Annabi Ibrahim sama ta bakwai. To daga nan sai aka wuce aka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha sai Jibril kama kujera ya zauna a wurin. Annabi ce yaya tafiyar mu? Sai ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku kowannen mu yana da wurin da baya wucewa. Kaga nan ban taɓa wuce nan ba, Allah ne ya kira ka, amma ni ba na wuce nan, iyakan nawa kenan. Yake sai rafraf ya ɗauki Annabi aka yanke hujubai duk gaba ke ɗaya, sai aka je inda ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba kudu ba arewa ba sama ba ƙasa ba komai ba kowa sai Allah. Da ya ga Allah sai ya yi gaisuwa. Gaisuwar da ita ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ya amsa masa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Sai ya karɓa shi assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Domin abin da yasa aka ce attahiyatu, ainihin ka'idar ɗan adam in ya tadda wanda babbansa zai masa gaisuwa irin ta girmamawa. Ta gaisuwar girmamawa a wurin masu ɗamara kos har ƙafa suke haɗawa su ɗaga hannu su kai wajen kusa da kunnensu su sara, shine girmamawa manyansu. Ina ƙarƙashin umarninka ko da za a sare wuyana, abin da ko zai ke faɗa kenan haka. Daga nan sai masu girmama turawan nasara, su kuma girmama turawan nasara, wato in an yi wannan tukunna sai a tsaya a yi ta yabo, a yi ta yabo, a yi ta yabo. Wannan yan siyasa kenan. Ana yabo, wannan shine ya yi muku kaza, wannan shine ya kawo muku taki, shine ya kawo muku famfo, shine ya kawo muku menene, shine ya yi an sa za a yi kwangilan kaza da kaza da kaza, ku sake zaɓensa, kar ku ji maganan makaryata wanda ba su da komai. Ai wa ɗan siyasa kirari, ana kallon mutane na kallon sa, girmama ɗan siyasa kenan wa ƴan uwansa. Shi yasa in mun yi kabbara ɗin sai mu kama karatu mai wa Allah kirari. Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina Allahu khairun amma tushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajara a ilahum ma'a Allah bal hum qawmun ya'dilun. Amman ja'ala al-ardha qararan وجعل لها رواسي وجعل بين البحر حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعل الخلفاء أإله مع الله قل هاتوا برهانكم قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله. Ai ta yi wa Allah kirari, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza kaza, shi yayi kaza, shi ne shi akwai wani Allah banda wannan Allah?
Ai tai masa kirari, ai tai masa kirari. Ce to ni dai na gama kirari wa Ubangiji na, in wani kuma yana da Ubangiji zai zo ya hau ya lacca ya ba mu dalilin abin da yasa ake bautawa abun banza wanda ba Allah ba. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai an gama wannan kirari, sai an gama na force kenan, na daga hannu da hada kafa. An gama na yan siyasa, yanzu kuma za a yi na alƙalin nasara. Alƙalin nasara in ya fito, shi ba za a tsara masa ba, ba za a yi masa kirari ba, sai a ce ko a sunkuya, sai a sunkuya, ruku'u kenan. Ya an gama ruku'u sai a dago daga ruku'u, ya an gama daga daga ruku'u sai a fari gaba da a yi dobale. Dobale waɗansu ba haka ake a fari gaban sarki, shine dobale. To shine sujada kenan. Ya an yi sujada, an gaishe ka, an gaishe ka, sai a taso a zauna. Ya taso an zauna, sai a yi zama iri yadda ake gaida iyaye, yadda ake gaida surukai, yadda ake gaida malamai a zaune. To haka sallah duk ta tara waɗannan gaisuwoyin. Saboda haka ake ci attahiyatu, gaisuwoyi, ba wanda ya sa tara masa irin waɗannan gaisuwoyi sai Allah shi kadai. Kowa da nasa daban na girmamawa, amma Allah shi tara masu ake gaba ɗaya. To sai annabi ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, assalamu alayna. Sai Allah ya sanar da annabi ilimin mutan farko da ilimin mutan ƙarshe, da wani ilimin da mutan farko da mutan ƙarshe duk ba su da shi, annabi Allah ya sanar da shi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka daga nan sai ya sallame shi ya bayi sallah 50. Ya zo Annabi Musa ce a rage, aka rage, har ana ragewa, ana rage, har ta zama sallah 5. Sai ya dawo sallallahu alaihi wasallam.
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Na farkon sura an ce wa safati saffan fa zajirati zajran fattaliyati zikran inna ilahakum lawahid. To yanzu mala'iku su ne suke gayawa, suke faɗa, suna ce inna mu mala'iku da nanu wallahi mu ne as-safuna, masu yin sahu suna wa Allah ibada ba iyaka. Waɗansu suna tsaye, waɗansu sun yi ruku'u, waɗansu sun yi sujjada, waɗansu suna zaune, sahu sahu muna wa Allah ibada. Wa inna lanahnu musabbihuna, mu ne masu yawan cewa subhanallah, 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 amma yasifuna, subhanallah, subhanallah, mu mala'iku, in ji mala'iku. Wa inna lanahnu musabbihun.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi salihin.
مخلصين.
Lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Mutanen Qurayshawa na Makka sun ce suna mamakin a ce Allah ya aiko annabinsa zuwa ga wata al'umma ta kafirce wa annabin. Kai, ina ma damu ne mu in Allah ya kawo mana annabi, lakunna ahde min ihdal umam. Wallahi mu kan Allah ya kawo mana annabi za ku ga shiryawa ne ba irin wanda ma suke kafircewa annabawansu ba. Amma dai da annabi ya zo, ma zadahum illa nufuran istikbaran fi da makarar sai da annabi ya zo sai suka guje masa, suna masa mummunan tanadi. Wa in kanu, haka yake a lamarin, innahu kenan. Wa in kanu yaquluna la wannan inda zikran min alawwalin, da mu ne aka ba mu aika daga Allah irin yadda aka aika wa mutan da annabawa da littattafai, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun fi waɗancan shiriya, da mun zama bayin Allah tsarkaka. To gashi annabin Allah ya kawo musu annabi din ya zo, sun kafirce masa.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Fakafaru bih fa sawfa ya'lamun. Gashi an kawo manzon sun kafirce masa, da sannu za su ga ƙarshen lamarin su. Sun gani ma, sun gani a Badar, kuma suna can suna gani a lahira.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. ولقد حقيقة سبقت كلمتنا، kalmar mu ta riga ta tabbata. Kun ji dai ana gaya ku wa inna rizqi Wa inna jundana lahumul ghalibun, kullum muna faɗa muku wa inna jundana lahumul ghalibun, kullum muna faɗa muku inna lanansuru rusulana wallazina amanu bil hayatid dunya. Kullum muna gaya muku mu jama'an mu ne masu rinjaye. Ubangiji tabaraka ta'ala a wannan ɗan ƙaramin wuri duniyan nan da suka kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya Isra'i da Miraji da shi, wato da za a sa duniyan nan guda da yawa aka sa su cikin alamul malakutu sai su yan kaɗan, amma dukkan alamul malakutu suna shige da bayin Allah, dukkan su ba mai sabon Allah. Haka in an kai sama ta bakwai, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk ko ina bayin Allah ne, ba sa sabon Allah. Saboda manzo Allah ya kwantar da hankalinsa, duk waɗannan bayin Allah da ya gani suna ƙarƙashin biyayya gare shi, domin shi ne manzo na duk duniya gaba ɗaya, na halitta gaba ɗaya. Amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mutane kenan da aljannu da mala'iku, duk annabi Muhammad annabi su ne sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsa ya kwanta don yin mutane ɗan cikin cokali da suke duniya, musamman a Makka, sun kafircewa sai mai ba komai, su yan kaɗan ne dama dama haka Allah ya ga dama. Amma nan duniyar sai Allah ya ga damansa kafirai su suka fi yawa. Walakin na aksaran nasi la yu'minun, yawancin mutane ba za su yi imani ba, sai yan kaɗan kenan. Wato in an samu a jama'an duniya an samu kashi biyar, sai aka samu kashi ɗaya ne daga cikin kashi biyar ɗin musulmi, sauran duk kafirai ne. Aksaran nasi la yu'minu, la yu'minu illa qalilan. Daga nan sai a jawo su musulmi wanda suka yi imani, a jawo su gaban Allah, a tura waɗannan aksarun nasi in can wajen inumu illa kalan aka haɗa su da dabbobi. Su waɗannan ƙwace to ku riƙa jawo su kuna yi musu wa'azi ku musulmi. Sai kuma a dube su musulmi kuma sai a ce walakin da aksaran nasi la ya'lamuna. Ko musulmi ga imani amma ba ku da ilimin addini, yawancin ku ba ku da ilimin addini. Sai a samu masana ilimin addinin su zama ƴan kaɗan. Yawancin mu ko ba mu da ilimin addini amma ga imani, ga neman bautawa Allah. Sannan wannan ɗan kaɗan da aka samu na masu sanin ilimin addini, su kuma sai amsa walakin na aksarakum lil haqqi karihuna. Ku kuma malamai kun yi ilimin amma yawancin ku ba ku son gaskiya, saboda son abin duniya ko son zaman lafiya ko son girma ko haka dai. Sai muka zama kafurai sun fi yawa, musulmai kaɗan ne. A cikin musulmi kaɗan masana addini kaɗan ne, wanda masana addini sun fi yawa. Su kuma masu sanin addinin yawancinsu ba a son gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun. To sai ya zama kashi da ya zama ƙaramin nan sai ya ta kuka wa Allah, inna qaumana hajaruna, mutanen mu sun kaurace mana, ɗan adam ɗan uwan mu sun gwammaci su koma cikin dabbobi. Wayannan ko musulmi ne, ɗan uwan mu ba san addini ba, sun gwammace zauna cikin jahilci. Wayannan ko malamai ne, ɗan uwan mu ba sun san gaskiya, sun take gaskiya saboda neman duniya da neman zaman lafiya da neman girma da neman shahara. Ya Allah, Allah ce kar ku damu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa yatawalla Allahu wa rasuluhu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kar ku damu, ai Allah, ni Allah ina son ku, ko da mutane sun ki ku, ni Allah ina son ku, kuma dukkan bayina gabaki ɗaya banda kafira suna son ku, annabi na yana tare da ku, ina son ku. Saboda haka komai kankantar ku kar ku damu, ku ne masu rinjaye. Saboda haka jama'a Allah su da rinjaye ko ina, ko da an rinjaye su a ganin duniya, to su ne da rinjaye a lahira. Domin in an kada su a duniya, in an je lahira sai ya kasance ba kashi biyu, ga waɗannan za su je aljanna ba mai hanawa, ga waɗancan za su je wuta ba mai hanawa. To yanzu nasara ta bullo wajen su wane ne kenan? Masu tafiya aljanna ba hanawa su ne masu nasara, ko da kafirai sun halakar da musulmi ba komai.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Innahum su bayin manzanni lahum wallahi su ne al-mansuruna, abun baiwa nasara. Wa inna jundana, wato jama'an mu kuma su ne galibuna masu rinjaye. Hizbullahi kenan, jama'an Allah su ne da rinjaye kullum, komai gangantar su su ne da rinjaye.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف
Wa absirhum fa sawfa yubsirun. Wa tawalla anhum, rabu da su ya Rasulullahi, rabu da su, ka juya musu baya, hatta hin, har lokacin da umarninmu ya zo na halakar da su, da umarnin baka nasara sai ya zo. Ka rabu da su, wa absirhum, ka saurare su, fa sawfa yubsirun, da sannu za su ga abin da zai faru a kansu. Su halaka za ta faru a kansu, nasara za ta faru a kanka. Yanzu za ka gani, ka saurare su. Wa absirhum fa sawfa yubsirun.
أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Afa bi azabina yastajilun. Wai azaban mun ce suke karyatawa, suke gaggautar da ita? Matai hazal wa'du in kuntum sadiqina, matai hazal wa'du in kuntum sadiqina, matai hazal fatu in kuntum sadiqina. Kun ce za a yi fatahi, za a ba ku nasara, za a halakar da mu. Kun ce kaza, yaushe ne alƙawarin ne? Har yanzu Allah ya ga azaban da yake gaggawan zuwanta, kar ku gaggawan zuwanta, tana zuwa. Aw bi azabina yastajilun. Fa idza nazala bi sahatihim, azabar ta ran da duk ta sauka a farfajiyar ƙofar gidajensu. Fasa'ar nan kam sabahul munzarina, safiyar wanda aka yi gargaɗi suka yi karɓa, sa'a ta ɓaci. Ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Khaybara, fatu Khaybara, yana ce Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarin. Annabi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Khaybar ta rushe, daga yau ba mulkin Khaybar. Mu in mun sauka farfajiyan kafurai, a rannan kafurai sun ga za su ga mummunan safiya, ba za su ba wani munzari.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
Wa tawalla anhum hatta hin, ka ba su baya, ka rabu da su, ka juya musu baya dai hatta hin, har lokacin da alkawarin mu ya cika na halakar da su, mu baka dama ka halakar da su a Badar, ka kama manya-manyan kafurai bayan an kashe 70 daga cikin manyansu, ka kama 70 ka riƙe, sai abin da kace za ka gani insha Allah ya Rasulullah, za ka gani a Badar. Ka saurare su, su ma saurare ka. Wa absir, ka sa ido, wa zai yi su sa ido, za ku ga ƙarshen lamarin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kullum aka yi kissoshin annabawa irin waɗannan, aka yi gargaɗi, aka yi albishir, aka yi gargaɗi, in an gama za ka ji Allah ya ce wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Kai wa Allah godiya, ka tabbatar da nasara, zaman lafiya yana tabbata ga bayin Allah waɗanda Allah ya zaba. Subhana rabbika rabbil izzati. Ka ji dai kissoshin da aka yi maka na annabawa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Harun da Annabi Ilyas da Annabi Ludu da Annabi Yunusa, gaba da kowanne aka wace salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Sannan nan gaba da an haɗa dukkan annabawan gaba ɗayansu an ce wa salamun alal mursalin. Dukkan girmamawa da tsarkakewa ya tabbata ga Allah. Subhana rabbika, Allah Ubangijinka, rabbil izzati, ma'abucin kowane girma da ɗaukaka, mai halakar da kafirai, mai ƙirtar da muminai, amma ya sifuna, ya tsarkaka ga barin abubuwan da suke sifanta yi cewa yana da ɗa ko yana da ‘ya'ya mata ko yana da abokan tarayya, duk wannan ya koru gare shi. Wa salamun, zaman lafiya ya tabbata alal mursalina, ga dukkan manzanni gaba ɗaya. Tunda yake haka ne Allah ya halakar da kafirai, ya tsiratar da muminai, to alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so, man arada an yukta lahu bil mikyal al awfa falyaqul subhana rabbika rabbil izzati, har zuwa ƙarshe.
Duk wanda yake so a auna masa lada da babban mudu a cika masa, to ya karanta subhana rabbika rabbil izzati har zuwa ƙarshe, za a auna masa babban mudu a cika masa lada. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah,
To Allah mana gafara, Allah ji gamu, Allah ji iyayenmu, da iyayenmu, da iyayen iyayenmu, da malamanmu, da malaman malamanmu. Allah sa ya kawo shi mu da alheri. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurinmu. Allah ji gan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah kiyaye bai kiyaye mana imanin mu. Allah kiyaye mana addinin mu. Allah kiyaye mana jama'ar mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye mana Najeriya mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya dukkan bala'o'i, Allah ya dukkan damuwa, Allah ya kawo mana alheri da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'ar mu, Allah biya bukatun su. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.